Rahmanir Rahim, wata kishiyar kashi na huɗu. Da isar Adda gida bata ko zauna ba ta jiƙa wa Amira maganin da aka bata, tace gashi nan ta yi ta sha zuwa gobe su ga yadda za a yi. Adda, kin ga kina ganin zai zo ne ko kin manta yadda muka yi da shi jiya da daddare? Amira ta faɗa cikin sanyin jiki. Ke dalla bar shi can, ai idan bai zo ba ma ba zai samu nutsuwa ba saboda sabon malamin nan da muka samu da zafin sa in gaya miki. Ke dai kakar mu ta kusa yankewa saƙa. Ai da lamarinki sun gama daidaita zan juya kan wannan mai bakin jinin, ita ma a taimaka mata a samo mata wani zaman, ya isa haka, ta faɗa tana kallon Ummi. Sai Ummi ta zaraf ta miƙe tana cewa wallahi ni na yafi da dai in yi aure irin na Amira, kullum kina tafi ba biyan buƙata, gara in zauna ban yi ba. Duk ran da kika gaji kya barin na aure awalin da nake so yake so na. Mafici da ta cilla mata tana auna mata ashar, shegiya da bata gaji arziki ba, da dai wallahi ki auri wannan takadarin, gara ki ta zama ina kallon ki ba auren. Duk ƴaƴan gidan nan wa kika ga ta auri ko malamin jami'a bare malamin makarantar primary? Wato Fati, ba za ki daina yin wannan kalamai akan yarinyar nan ba ko? Amma ki ci gaba, ai kina gani idan alkhairi kike shukawa kanki ko ma akasin haka ne. Alhaji Murtala da ba su ji shigowarsa ba ya faɗa. Bai ko ƙaraso ba ya juya kawai don ya san wani ƙarin takaicin ne zai jawo kansa idan ya ƙaraso. Tun kafin ta fito da safe ta bar gidan haka duk a kunnensa. Tun kafin ya fito da safe ta bar gidan haka duk a kunnensa Indo ta zo ta yi ta tijara, da ƙyar yaran gidan maza suka lallaba ta ta tafi, dan shi kin fitowa ma yayi. Ya gaji da halin masifar da Fati take jefa shi a kullum. Shi bai san adadin bashin da ya biya mata ba, idan ba a zo yau ba to ko gobe sai an zo, shi kam ya gaji haka. Yanzu ma maganar da ya shigo yi mata kenan akan ta nemi kuɗin matar nan ta bata, idan ba haka ba ta ce gobe idan ta dawo da police za ta zo, to wallahi sai dai su kulle ta, dan shi sisi ba zai sake biya ba. Ai ba ita kaɗai yake nema, ai ba ita yake wa nema ba a rayuwarsa. A duk kuwa ko a jikinta ta ci gaba da gaya wa Amira yadda suka yi da malamai da kuma da malami da kuma tabbacin da ya bata da an gama ai Bashir zai dawo hannunsu. Amma fa Adda, ni bana yarda idan aka ce wai anti tana yi wa yayi Bashir asiri. Ke kanki Adda kin san ba haka ba ne ba. A ranar da Adda ta yi kafin ta ce ji banza, idan tana yi sai ta ce miki za ta fito fili a sani ne, ko kuma a ce ba ta yi ma. To daman me za ta yi wa asirin bayan kusan ita ce mijin shine matar? Yanzu kuwa da ya bunƙasa ai ba za ta yi sanya ba, wato ba za ta yi sanya wata ta zo ta taya ta ci ba. Ni in zaki karɓi abu ki kawai ki kafin ki fara sakawa wasu wasi ki bata mana aiki. Dama ni ina zargin ba kya yin yadda aka ce, shi yasa komai baya tafiyar mana daidai. To ke kika sani, wallahi kina ji kina gani za ta kaɗo ki waje ki dawo mu jera ana mana dariya. Da haka ta shiga ɗakin ta tana yin sallah azhar da la'asar da suka same ta a tafe, ga magariba an fara kira. Amira ma jiki a sanyaye ta jajok ta fara bankawa cikin ta ruwan magani, duk da ƙasar ranta ba ta jin Bashir zai zo wannan sati, ba ta jin Bashir zai zo wannan satin, amma dai gara ta sha saboda tsaro. Sai sannan ta tuna bata gaya wa Adda yadda aka kare da Indomie kaya ba. Ta tashi ta cicciɓa da ƙyar zuwa ɗakin Addan, ta tarar tana sallah, sai ita ma ta wuce nasu ɗakin don yin sallar. Washe gari ƙarfe 7 a ƙofar gidan ta yi wa Indo, ta shiga buga gate ba ji ba gani, don ta rantse wallahi yau ko ita ko Fata a garin nan ita za ta raina wa hankali, lallai bata san wace ce Indo ba. Alhaji Murtala da fitowarsa kenan zai tafi wajen zana'iza ya karasa ya cire sakata, ta hankaɗo ƙofar saura kiris ta bige shi, ta yi ciki abinta, sai kawai ya girgiza kai tare da juyawa ya kunna motarsa. Amina ɗaya daga cikin yaran ya karasa ya buɗe masa gate ya ficewarsa, dan ba ma zai tsaya ya ga inda za ta kaya ba a gidan. Adda ta da tunda ta jiyo bugun ta juyo abin da Malam Wizi ya bata, ta janyo abin da Malam Wizi ya bata ta ɓantara, sai ta ga kamar namijin goro ne, amma dai a ranta sai ta ringa ayyana kai ba shi ba ne ba, kila kama ce dai. Haka nan dai ta ɓantare shi tana ji ba daɗi, ta hautauna har da gyara zama akan kujera tana jiran shigowar Indo, sai kuwa ga ta kamar an jefo ta ta faɗo. Fati, ba ni kuɗi na kafin na yaga miki rigar rashin mutunci a unguwar nan, ta faɗa tana huce. Sai Adda ta miƙe tana ƙara ɓantarar maganin ta tauna ta nufo Indo tana cewa ke, Indo, fita, kar ki sake dawowa gidan nan, ki manta da zancen bashi a tsakanin mu har abada. Idan ma da wasu kuɗin a jakarki yanzu yanzu ciro ki bani su. Au Fati, hauka ne ya same ki? To bari kuwa yanzu zan sauke miki shi wallahi. Ina batun ki bani kuɗi na kina min wata maganar banza har da in ƙara miki wasu, to bari ki ga. Indo ta fara ja da baya ganin Adda ta nufo ta tana sake maimaita kalamanta, sai zara ido take yi, ai bata yi aune ba sai ji ta yi Indo ta ɗauke ta da wani gigitaccen mari da ya Da ya saka ta furzo da sauran goron da yake cikin bakinta babu shiri. Ta kife a gurin tana kururuwar dan ji ta yi kunnenta gaba ɗaya ya ɗauke. Indo bata haƙura ba, ta sake kai mata wata mahangurɓa. Ta sake kai mata wata mahangurɓa a hanci. Ai kuwa take ya fashe ya fara bulbulo da jini, sannan ta bi ta ta turmushe ta hau duka. Adda ba halin kwacewa, sai ihu take yi tana neman ɗauki. Kishiyoyinta uku duk suna tsaye a bakin ƙofa da 'ya'yanta mata, ransu kal akan wannan abu. Sai Ummi da Amira ne a gefe suna ta yin ihun, amma ba damar kai mata ɗauki. Sai da ta yi mata lilis sannan samarin gidan suka kawo taimako, da ƙyar aka ƙwace ta. Indo na jaddada mata wallahi ko kuɗin ta ko kuwa wallahi kullum sai ta zo ta naɗa mata na jaki. Dan ta bar maganar police station ma, da kanta za ta kwaci kuɗinta, sannan ta fice daga gidan. A duk fuska ta yi luhu-luhu, sai hawaye da ajiyar zuciya take yi, ga hanci ya fashe. A ranta Allah ya isa take jerawa Malam Wizi. A ranta sai jerawa Malam Wizi Allah ya isa take yi akan wannan abu da ya bata, gashi nan babu biyan buƙata, sai bugun da ta sha a banza. Bari su ga dai na Bashir, idan ta ga ba nasara dole za ta koma ya biya ta kuɗinta, dan ba za ta ɗauki asara biyu ba. Ita dai yanzu ita sai yanzu ma ta ji wani tsautsayi ya kai su yarda da ɗan nafe ɗin. Anya ma kuwa ba haɗin baki ba ne ba shi da Hajiya Balaraba suka kai ta ya cinye mata kuɗi, amma ai ita ma Balarabar ta bayar da nata. Bari ta yi ta kanta yanzu za ta kira ta ta ji yanda aka yi. Ummi ce ta kama ta ta kai ta ɗaki ta shiga dinga sa mata jikinta, da ƙyar ta iya watsawa ta samu dai ta ɗan wawwatsa ruwa ta gaggasa jikinta da tawul ta fito ta haye gado kan ka ce me wannan wani zazzaɓi ya rabke ta, sai rawar sanyi take yi. Kafin yamma jiki dai ya ki daɗi, dole suka kai ta asibiti aka ta sha allurai suka dawo da magunguna, gashi har sannan babu Bashir babu labarinsa, kuma ta kira da ma wayar ta a kashe. Kukan bakin ciki ta fashe da shi da tsoron haɗuwarsu da Indo gobe. Mu koma Lagos, kirkiri Asma'u ta ki bari a sallame ta, a cewar ta sai ta yi sati. Dakta bai ki ba tunda sabga ce ta kuɗi, karuwar su ce, don haka ya ce wa Bashir dole ta zauna su yi duk abubuwan da za a yi, saboda jininta ana buƙatar ya koma normal. A kwana biyun nan idan ka ga Bashir sai ya baka tausayi yadda ya wurjanjan da shi, har a ofis an gane bashi da nutsuwa. Dole suka bashi hutu na sati ɗaya saboda ya samu ya kula da yaran kafin a sallami Asma'u. Sauƙinsa ɗaya yaran sun rage koke-koken da suke yi, don yanzu kullum da safe zai kai su, da daddare ma kuma su koma. Shi ya ma manta da wata Amira san bare zancen zuwa Gombe. Yau ranar Sunday kamar yadda ya saba bayan ya kawo yaran. Suna gurin abokinsa Abdulrahman da matarsa da suka zo duba ta, suka fita da yaran gidansu akan da daddare idan ya gama sai ya je ya ɗauke su su tafi gida ya dan rage zirga-zirga. Suna zaune kamar kurame ba mai cewa da kowa komai, tana ta chatting a wayarta. Shi kuma ya tasa ta a gaba yana kallo ganin yadda ta sake wani mugun kyau. Alamar ta samu hutu babu abin da yake damunta. Shi kuwa banda uwar rama da baki da yayi, ga damuwa ga babu abinci mai kyau da ya saba kwasa, dan yanzu su ma yaran nata mata ya sara kawai suke ci, dama mami ce take tsayawa a yi abincin mai kyau, to ba ta nan, don haka baya iya ci ko sun dafa. In yunwa ta dame shi ne zai dan ci indomi ya sha tea, in ba haka ba sai dai ya dan ci kayan ciye-ciye da lemo, shine rabin abincin nasa. Dagowar da Asma'u za ta yi tana dan murmushi tare da tsare shi da ido ta ce, wannan satin ba za ka je Gombe ba ne ba? Sai a sannan Amira ta faɗo masa, ya tuna rabban da su yi waya tun ran Laraba bai kira ta ba, ya san kuma ita ma ba za ta yi gigin kiransa ba tunda ya mata wannan. Numfashi ya ja kafin ya ce, wallahi na mamanta shaf, kuma ko waya ban yi ba, na ce zan shigo, na ce ba zan shigo ba, gashi yau har Sunday, ya kamata kam na kira ta. Kishi ne dan tsikare ta ta wani fannin kuma tana yaba wa Bashir din dan ba laifi yana kamanta adalci a wani sa'ilin. A farko farko sai sati 2 yake zuwar wa Amira, zai tafi Friday ya dawo Monday da safe. Ko da aka samu ƙarin kuɗin jirgi dole ya canza tsarin zuwa ƙarshen wata. Daga bayan nan kuma bata san dalilin ba, wani sa'in sai ya jera sati 3 4 ma duk weekend sai ya je, duk wanda a yanzu kuɗin jirgi ma ya fi tsada. Bata taɓa tambayar sa dalilin hakan ba. Nan ko tare suka je Gombe ko kwana nawa za su yi ba ta da kwana a yadda suka tsara wa kansu shi da amaryarsa, kuma da taimakon Adda. To ita hakan bai dame ta ba tunda daman idan ta je ba zama take yi ba, a lokacin take samun ziyartar ƴan uwa da sauran abubuwan da aka yi bata nan. Tana kallon sa ya zaro waya ya shiga kiran Amira, ringin biyu kuwa ta ɗaga tana fashe masa da kuka. Kallon Ma'uda ta juya baya ta kwanta yayi, ya tabbatar ta jiyo kukan Amira, sai ya miƙe ya nufi ƙofa yana ce mata, kukan kuma na menene? Kin san bana so ko?
Wani kululu ya tsaya wa Asma'u, wato ita ce banza a wajensa da in za ta mutu tana kuka ba zai ce ta bari ba. Kenan ashe ita yana so ne shi yasa yake barinta ta fitar da damuwarta. Ashe tsabar bai damu da ita ba ne ba. Anya kuwa Bashir ya taɓa santa a ransa? Abubuwa da yawa da a da take ɗaukar haka yake, sai a yanzu take ganin bambance-bambance da kuma dama haka mazan suke, kowace mace da yadda halayyarsu take a wajenta. In kuwa haka ne, sun amsa sunansu na hawainiya. Amira sanda Bashir ya kira ta suna zaune da Adda da har yau fuska bata daidaita ba, ko jiya Indo da ta dawo Allah ya taimake ta Alhaji Nana. Shi ya kashe rigimar cikin kuɗinta da yake hannunsa yake juya musu da akalla sun kai miliyan 2. Ta karɓi 100, ta karɓi 100,000 gobe. Yau ta karɓi 50, gobe ta karɓi 100. A tunaninta a wayanta kuɗinsa take ci. Da ya ga fa da gaske Fati ba hankali ne da ita ba, dole ya saka aka yi rubutu kowace a cikin matan da kuɗin da ke hannunsa. Ya kuma gaya musu duk wadda ta nemi kuɗi in dai ba abin da ya zama dole ba ne to a cikin kuɗinsu suke ci. Sun yarda, kowa ta saka hannu. To ita Adda a nata baƙin wayen da ganin ta sha kansa bata daina ci ba, ta ci gaba da cin kuɗinta a hankali kwance ba tare da ta sani ba. Shi kuwa yana lissafa da komai ga kuma takardu saboda yanayin rayuwa. To tun jiya da ya fita ya yanke shawarar cikin 500,000 ɗin da ta rage mata zai biya mata bashin nan, dan ba ita kaɗai ba har da shi take zubarwa da mutunci a makota. Kullum ana jiyo su an zo karɓar bashi gidansa bayan Allah ya rufa masa asirinsa. Jiyan Indo na zuwa ya fito a gaban Fati ya zaro kuɗi ya bata, ta ƙirga su cif sun cika, tace mata Allah ya taimake ki, wallahi da dukan yau sai yafi na jiya, kuma wallahi ko da wasa karki kuskura na ga kafar ki kin zo neman wani abu gidana, dan an ce ba kunya ce da ke ba sai ki iya dawowa. Ita dai mukus ta yi har da yi wa Alhaji godiya. Ya ce mata godiyar me zaki min, cikin kuɗin ki na biya miki, ai ba nawa ba, tunda haka kika zaɓa sai ki yi ta yi, wata rana idan baki yi hankali ba suturar da zaki ɗaura sai ta gagare ki in dai baki daina cin bashin nan ba. Yana fita wayar Bashir na shigowa. Adda ta zamga Habdala ta ce kin gani ko, a sannu a sannu komai zai daidaita, maza ki daka ki rushe da kuka duk ki biki har gitsa shi ki samu ya zo ko ya turo wani abun ma. Haka aka yi ta tana ɗagawa ko ta saka kukan sai da ta tsagaita ta gaishe shi. Ya amsa yana tambayar ta jikinta, tace da sauƙi. Ki yi haƙuri Amira, ranar na yi miki ihu, raina ne a ɓace, wallahi ga ma'una ba ta da lafiya a lokacin, ke kuma kin dame ni da kira. Ba komai yayana ya wuce, yanzu ya jikin antin? Ban sani ba, ai da na kira ta na mata sannu, duk da idan na kira ta ma ba ta amsawa, kaga yanzu ko su Aliyu ta hana ni magana da su ma. Ƙorafi dai ƙorafi dai ƙorafi, halin da ya tsana da Amira kenan a rayuwarsa ya ayyana a ransa a fili kuwa sai cewa ta samu sauƙi, sai zuwa sati mai zuwa zan shigo insha Allah, akwai abin da kike buƙata ne? Sai da Adda ta zungure ta tana raɗa mata ta ce kuɗi, sai ta ce ba komai, maganar siyayya ne kawai daman, sai kuma ni yayana ina so in dawo kusa da kai gaskiya saboda Amira. Ina ganin ai mun gama maganar nan ko maganar kuɗi kuma idan mun gama zan saka miki wani abin kafin ƙarshen watan nan, saboda na yi hidimar asibiti duk na kashe kuɗaɗe a hannuna yanzu. To shikenan, amma dai gaskiya yaya ni dai ko wani gidan ne sai ka samar mini da zan zauna, amma irin na anti nake so mai kyau, sannan fa yaya kar ka manta da zancen canjin kujeru irin natan nan. Ta sake faɗa don har ranta ita fa tunda ta tashi burinta kawai shine ta samo ta kamo Asma'u ta ko ina. Naji, ki gaida Sa'adda, ya faɗa yana ƙoƙarin kashe wayar jin tana so ta ɓata masa rai. Ba mata da lafiya, bari na bata ka yi mata sannu, ta faɗa kafin ta miƙa mata wayar. Kit ya kashe wayarsa don ita ma Addan haushin ta yake ji. Dan abu da yawa ita take ɗora Amiran akai, idan banda bata da tunani kwana nawa ba su yi waya ba, amma da abin da ya kamata ta tare shi kenan. Bayan haka yanzu fa yake gaya mata bashi da kuɗi, amma ita wannan baya gabanta, buƙatar ta ce kawai a gabanta. Bai san dalilin ta na gasa da Ma'u ba, komai ta gani a gurin ta yunkurin sai ita ma ta samu take yi. Ta mance cewa Asma'u aiki take yi, tana da abin yin kanta, abu da yawa ko bai yi mata ba za ta yi wa kanta. Gudun kar ta ishe shi ya saka shi mata transfer na 100,000, saura 200,000 kenan kuɗin siyayyar kayan haihuwar da na fita suna da ta ce ya bata. Ya ce sun yi yawa, ta ringa masa mita da ƙorafin bala'i, dole yadda zai bata dole ta ƙyale shi. Tunda Asma'u take haihuwa baya tunanin ya taba bata dunkulalliyar 50,000 wai da sunan ta yi siyayya, shi ba ma ta taba tambayar sa ba. Duk abin da ya ɗauko ya bata idan yana da shi karɓa take yi, idan ma bata da shi haƙuri take yi ƴan uwanta su mata. Har ma ya samu arzikin shaddar fitar suna shi ma. Ba zai taba manta haihuwar Abdallah ba.
Da ta ce ya saka mata sunan babanta, ya ce mata sai dai ta sai masa rago, hakan kuwa aka yi. Ta siyo raguna har guda biyu, ta kuma ce wa 'yan uwanta da nasa shi ya siya. Har yau har gobe ya kalli yaron sai ya ji wata kunya da nauyinsa da na uwarsa ya kama shi. Shi wallahi a duniya in yi wani abin sai ya ga kamar dai shafar aljanu ne suke samun sa. Sai ya ga kuma kamar aljanun ne suke saka shi yin abu, daga baya kuma ya zo yana ta dana sani. Ɗakin ya koma, Ma'una jinsa ta yi shiru kamar mai bacci, ya gaji da tsayuwa ya ƙaraso ya matso kusa da ita ya mata kiss a goshi. Ya fito yana so ya je gida ya ɗan yi bacci tunda yaran ba sa nan yau, shi ma ya ɗan huta kafin gobe Monday kuma. Sa'ad da kam kuɗi na shigowa suka hau murna, ke yar nan kin ga abu kamar wasa aikin malam ya fara kama Bashir ko? To wannan aka gama aikin kuma ai ban san yadda za mu taka da shi ba. Zamu taka shi yadda muke so. Ita waccan shegiyar dama ita ma ai ba a zaune take ba, dole nata duk da ba a zaune take ba ai dole nata yanzu ya ki tasiri, amma tunda mun rabu lafiya shikenan. Yanzu bari an jima zan kira malam sai ya ba da account mu sake tura masa ko kuɗin biyu ne, tunda na ba da na biyu ayi a gama aikin nan mu fara shan roman dimokuraɗiyya. To adda, amma da mun bari dai a kwana biyu a sake samun wani abin tukunna, wannan mu dan rage siyayyar mana, cewar Amira. Ke dalla can ba gara a gama ba, na san ko miliyan 10 kika ce ya baki to zai baki, ba zai yi musu ba. Kuma fa haka ne, to ki kira sa a tura masa din. Allah dai ya kauda bacin rana, Ummi ta faɗa tana miƙewa kafin ta karɓo duka ko ashar daga gurin Adda. Ai kuwa ta shiga aika mata da su, tana ce mata yar bakin ciki haka za ta ƙare, tana gani suna abin arziki banda ita. Waya Hajiya Balaraba ta ƙare da maganin Malam Wizi ne ita. Masu saurare, duka duka a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.